Allah ka tsare min mijina daga dukkan wani sharri. Ubangiji Allah ka sa daga yanzu mu yi ta gaba gaba har gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni fa na fi kowa son ganki a cikin aljanna, kamar yadda muke tare da ke a nan, mu zauna da ke a cikin aljanna.
Na gane wayon lada ne baka son samu ungo.
Akwai na juna. Gaskiya wannan wankan naki, wallahi sai na ji kamar kan na fita a gidan nan in zauna kawai ne ta kallon ki.
Don haka ina son kasancewa namiji fa ba uba bane.
Wani ina za ku je ne na ga duk kun saka matsatsin kaya kuma da gele? Ina laifin ma ku saka hijabi?
Ce mana kawai karuwai masu zaman kansu, hankalinki ya kwanta.
Tabbas.
To in ban da ke Aisha, ni aibin wannan shigar tamu.
Kama fa da masu zaman kansu kuka yi.
Ke, kar ki kuskura ki tofa wani abu, wata kalma ta alatsi ne akan ƴaƴana.
Don haka kai ba ubana bane da zaka dinga bani command inda kake so.
But I have all the rights. Ki yi min biyayya, kuma dole dole ki yi min abin da nake so a rayuwa.
Ina son ka sani, a gidan nan baka kai matsayin da zaka ce min sai abin da ka gindaya a gidan nan zan maka ba.
Malama, menene haƙuri? Shi haƙuri abu ne wanda ya kamata a ce ɗan adam ya wadatu da shi. Ni kan ban san shi ba.
Ina so ki kwashe su da Allah, ki wanke musu da kyau, kin ji?
Duk watchman ɗin unguwan nan sai ka ce ni jakar ka ce da zaka ce in maka wanki da guga.
Washman fa kika ce? To in dai haka ne, in auro washman mana. Salma! Salma!
Wannan wani irin wulaƙanci ne, Abdul, haka kawai ka zo ka hau birkita ni ina kwance.
Hey, bana sautin ya canza in na hikuyo amsawa, amma har yanzu da yaren.
Amma da ya kamata ku sani hakan bai dace ga addinin musulunci ba.
Ke To sabon salo. Ke kike gaba da mu ko mu muke gaba da ke?
Ya dai kamata ku gane tun kan duniya ta daina yi da ku.
Ita kuma wannan da ta tafi tsomo tsomo, wai ita Allah wace ce ita haka?
Ya kamata a ce sirri yau ya fara shiga tsakanin da ke, kin gane? Ina so mun more abinda wacce ba ta mun, kin gane? Yanzu ke nake so ki fara mun ji daɗin rayuwa.
Amma a ina ka kama mana ɗakin ne?
Gidan sirri kenan.
Amma fa ka san me damu?
Akwai wata damuwa ne kuma?
Ni fa bana harka direct.
Wannan ai ba na rabuwa da wannan kala duk ran da muke tare ko? In dai hannuna na baya ne daga yau. Ki dinga shafa, za ki dinga jina da shi.
Ke ma me ya faru?
Mai ya sake.
Ya sake ki? Ke sake nawa ya miki?
Umma ki tashi. Umma ki tashi. Umma, dan Allah kai ki mutu ki bar mu. Umma ki tashi.
Ranka daɗe, ga bakinka Allah ya iso wasu.
Yawa, ranka daɗe, mu wakilai ne na kamfanin Itrash to Cash. Wato mun taso ne mun taho domin ana fuskantar gurɓacewar muhalli. To shi wato ainihin kamfanin Itrash to Cash yana gyara muhalli ne na jama'a domin tsaftace gidaje da gurin da mutane suke rayuwa. Wato shi dai wannan kamfani ya zo, mun zo gabatar da shi ne da ayyukanmu har na tsawon kwana 10, ranka ya daɗe. Shi ne abin da muka zo cikin garinka mai albarka, ranka ya daɗe.
A turan kai dai, kamar yadda ya maka jawabi, kuma dai cikin yardar Allah shi wannan kamfani na Eat Trash to Cash ya ba mu dama ne domin mu zo wannan gari wayar da kan jama'ar garinka.
Saboda shi kamfani na E-Trash to Cash yana yaƙi ne da datti da yake bazuwa a cikin gari haka. To saboda haka muna yawo muna wayar da kan al'umma, kuma an ba mu damar mu zo wannan gari naka domin mu kwana 10 na wayar da kan 'yan garin. Saboda ita tsafta tana da matuƙar muhimmanci, kuma tara datti a cikin gari ko cikin gida yakan kawo sauro. Shi kuma sauro in ya ciji mutane yakan kawo musu ciwo na malaria, a haka har ya zama typhoid, kuma abin da ya zo ya zama babban abu. Saboda haka ne yasa muke yawo muke wayar da kan al'umma.
To, masha Allah, mun gode wa Allah. Na ji daɗi da wannan zuwan naku. Masha Allah, ba abin da za mu ce sai dai mu yi godiya a Allah. Wani abu ne ci gaba ne kuka zo mana da shi, kuma in Allah ya yarda a wannan gari za mu ba ku goyon baya 100%. Za mu sa gari a yi shela, mutanen gari su sani da zuwanku domin ba ku goyon baya da abin da kuka zo da shi, domin har a kai magaci na tsawon kwana 10 da wani abu da kuka ce ku zo mana da shi mai albarka wannan gari.
Allah taimake ka, mun yi farin ciki, mun yi murna da goyon baya da ka bamu a bisa wannan magana da muka ta tsaftace gidaje da magudanan ruwa. To alhamdulillah da ka bamu goyon baya muna murna. Yadda aka gabatar da wannan jawabi a gaban karanka daɗe, to haka yanzu a gaban ka kowa zai gabatar da kansa. Sunana Adamu Abdullahi, ni ne darakta na wannan kamfani.
Sunana Aminu, kuma ni ne manaja na wannan kamfani.
Ranka dai, Allah taimake ka, Allah kara ma tsawon da nisan kwana. Sunana Salim, na ɗaya daga cikin wannan ma'aikata na kamfanin ET Cash.
Sunana Sadiq, kuma ni ma ɗaya ne daga cikin ma'aikatan wannan kamfani.
To shi kenan, masha Allah. Mun gode, Allah ya taimaka da abin da aka zo yi. Allah ya ba mu sa'a.
Aminu, wani ka san mene ne?
A abokina, sai ka faɗa.
A lokacin da kake jawabin nan, akwai wata yarinya da na ga sai kallon ka take ta yi. Ban san ko ka kula da ita ba.
Na lura da ita, amma fa wannan yarinya kyakkyawa ce.
Eh to, ni ma dai da na ga yarinyar dai kam na ji arena yarinyar ta yi.
Yarinyar nan mai kyau
Amma kallon ka take. Ka ganta can.
A haba, daga magana?
Kaga, tsaya. Ka juya amma a hankali yanda dai kada ta fahimci me muke.
Kai, amma fa yarinyar nan mai kyau ce.
To, uwar gida. Na fito kuma zan fice, ina buƙatar addu'a irin yadda kika saba. Amma dai lalle wannan dinkiyar satin gaba nan ina ganin kai ta kasuwa saboda yanayin gwamnatin nan dole ai a je a nemo. In ba haka ba gobe ya zami.
Haka ne kuma.
Yanzu zan fita. Lalle lalle in Salma ta zo ta ki gaya mata saƙon nan ta kai wa Malam Tanko.
A ba da.
Kafin dawo zan je in same.
Ba da ma insha Allah.
Ai tana hanya ko?
Eh, tana.
Salma da Allah a sanar da ita.
Allah kiyaye mu kai na gidana gogana Allah kare Allah tsare Allah ba da sa'a gogana Allah tsare mun kai. Na gode Allah da kai lafiya. Allah dawo da kai lafiya mai gida.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ah, ƴan mata na.
Mun ce ki jira na da na zo na yi sharan nan.
Kar ki damu Salma, shara kan na gama Allah miki albarka amma ai ga wankin kusa ki je ki. Ai duk aikin lada ne Allah ba da lada.
Ya bada saƙon ya ce a kai ki a bayar ki kai gidan malam.
To bara na
Yawa, ki gama tukunna a hankali, yawwa.
Salamu alaikum.
Lafiya lau, lafiya kalau.
Ana sallama da Salma a waje.
Kalma. Ni?
Wai da gaskiya ne ka aiko nema na?
Tabbas ni ne. Amma sai dai gaskiya na yi mamakin ganin mamakin da ke ɗauke a fuskarki.
Aiko dole na yi mamaki duba da yadda ban yi tsammanin ganin irin ka ba a ƙofar gidanmu.
To daga yau ina so ki daina wannan mamakin da kike yi, saboda kin kai mutum ma fiye da ni ya zo ƙofar gidanku.
Tumun dare, ha tumun dare, tumun dare, wiyo tumun dare, tumun dare, ha tumun dare.
Mama, ina wuni? Ina lafiya. Ya gida?
Lafiya kalau. Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya binni?
Alhamdulillah.
Madalla. Ya gida?
Alhamdulillah.
Kowa dai kalau ko?
Lafiya kalau wallahi.
To alhamdulillah. Allah ya albarka.
Amin amma.
Allah ya kai mu da alheri kuma.
Na gode.
Allah ba da sa'a. Sa alkhairi ne. Allah. To tashi.
Aminu.
Abokina.
Yanzu ake kake ga za a yi a harkar nan. Gashi jibi-jibi nan za mu kammala program ɗin nan da muke gabatarwa a garin nan.
Wai kana nufin a game da soyayya ta da Salma?
Hakku. Abin da yake bani mamaki shine ni kai da gaske kake son wannan ƴar ƙauyen nan Salma? Kaga akwai matanka fa, ƴan matanka da suke cikin gari wanda suke son ka. Kai kuma ka zo ka makale a wannan ƴar ƙauyen. Ban san me ka gani a jikin yarinyar nan ba.
Allah sarki, kai ma baka ce wanda suke so na. Amma dai kai sanin kanka ne zuciyata Salma take so ko? Wai ma ka san menene kuwa?
Sai ka faɗa.
Muna komawa gida insha Allah zan turo iyayena domin a sa ranar auren mu.
Allah Aminu.
Allah.
Kai. Amma abin nan ya bani mamaki gaskiya. Dan ƙaramin lokaci kawai ka zo ka kama da san yarinya ƴar ƙauye. To, babu damuwa, kawai ne sai dai in taya ka da addu'a kawai Allah sa hakan shine mafi alheri.
Amin amin abokina.
Amma kam abin da akwai wani abun dubawa a ciki.
Assalamu alaikum.
A'a. To, wato irin amarya.
Ina yini?
Lafiya kalau Salma, ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Kai, wannan mutum ya.
To yanzu in ban da abinci ba, Salma da kika kawo nonon nan, ai ni zai kamata ki miƙa ko? Ko da ke Hausawa sun ce fa soyayya ba ƙarya ba ce. Allah ya kyauta.
Kai, ba da sanya. Yanzu na aje mun bari samun
Haba, haba Aminu, in ajewa ka ce ba.
Da Allah ka aje.
Shikenan je.
Yanzu zan abin. Aiwa. Salma.
Na'am.
Ina so in tambaye ki kuma ina son ki faɗa min gaskiya.
Insha Allah.
Shin ko za ki yi aure na mu koma birni?
Aure kuma?
To ya dai ko ban miki ba ne?
Alaikum salam. Malam Aminu.
Na'am baba, ina.
Ka amsa kira na kenan, lafiya?
Lafiya.
Ya gida, ya gari?
Alhamdulillah.
Ya program?
Alhamdulillah.
Da fatan an gama lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Dama na aika ka zo ne sakamakon ina da wasu 'yan maganganu da kai.
Eh, haka.
Game da 'yar wajena.
Tabbas haka ta ce baba.
Saboda haka in babu damuwa ya kamata mu samu guri saboda maganar mai muhimmanci ce.
To ba ma matsala ai.
Malam Aminu, bismillah.
Na'am baba.
Ya aiki?
Alhamdulillah baba.
Na aika a kira ka ne ba don komai ba sai da na jima ina so na aurar da 'yata.
Alhamdulillah.
To amma aƙida ta ne da gidana da danginmu da yadda muka taso ba ma auren dole.
Haka ne baba.
Yarinya dai na jima ina son aurar da ita. Sai yanzu Allah ya kawo ka. Naga ka ɗauke mata hankali. Har ta kai ta kawo ƙiri da muzu tana faɗa mu. To Allah ya sa yadda na ganka a yaron birnin nan, to Allah ya sa ba halin 'yan birnin ne da kai. Ko program ne ya kawo ku kuma gashi kun gama.
Mun gama baba.
Ba mu san ka ba.
Haka ne.
Ba mu san waye kai ba.
Haka ne baba.
To yanzu ta yaya za mu tabbatar da waye kai kuma shaida cewar eh aurenta za ka yi? Saboda ni ba zan yi wa 'yata auren dole ba tun da kai take so. Ina so ka turo magabatanka.
Insha Allah.
Domin mu zaunar da wannan magana.
Haka ne.
Malam Aminu.
To na gode, Allah saka da kai.
Wannan shine dalilin neman ka.
Insha Allah zan yi ƙoƙari in turo magabata na domin a zo a yi maganar auren nan.
To alhamdulillah.
Insha Allah.
To Allah taimaka.
Na gode.
Allah sa a dace.
Allah sa Amin amin.
Allah sa albarka. Ai zaka iya musabaha da sarkin naka ko? Saboda mu cika sunna domin tabbatar da gaskiyarka. Assalamu alaikum. Ai sunna ce. Madalla, na gode.
Gaskiya alhamdulillah, kuma mun ji daɗi da irin wannan karɓa da aka mana a cikin wannan gari naka. Ba mu taɓa tsammanin haka ba, kuma mun gabatar da program ɗinmu lafiya, kuma gashi za mu koma lafiya. Gaskiya mai gari mun ji daɗi, mun gode sarki, Allah saka da alkhairi.
Da farko dai babu abin da zan ce sai godiya Ubangiji dangane da gagaruman wannan program naku da kuka zo wannan karkara tamu kuka yi shi har na tsawon kwana 10. A zahirin gaskiya kun kawo mana ci gaba irin wadda ba za mu taɓa mantawa da ku ba, saboda kun sa yaranmu sun samu hanyar da za su samu taro sisi. A zamanin nan na yanzu duk wanda ya zo maka da abin da yaron ka zai samu abin da zai riƙe kansa, to a zahirin gaskiya baka da babbar masoyi da ya wuce wannan mutane. A zahirin gaskiya mun ji daɗi da irin abubuwan da kuka kawo mana na wannan bola jari, sakamakon mu da ba mu san shi a nan ba. Abu ne wadda da kana kallo sai dai a je a ɗibe shi a zubar. To amma yanzu Allah ya kawo wata hanya da zai zama mana arziki, kuma ya zama arziki. Don haka wannan abu da zo mana da shi, mun gode, mun gode, Allah ya saka. Duka mutanen wannan gari suna ma muku fatan alheri, kuma suna mai miƙa godiyarsu da abubuwan da kuka zo musu da shi na ci gaba dangane da abubuwan da da ba mu san da shi ba. Sanadiyar zuwan ku yau Allah ya yi yara sun samu abin da za su riƙe kawunansu. Don haka babu abin da za mu ce muku sai godiya, sai fatan alheri. Allah ya mayar da ku gida lafiya kamar yadda kuka zo. Mu kuma za mu taya ku da addu'a a duk yadda kuka tsinci kanku da irin wannan kyawawan ayyuka, to Allah ya dafa muku. Mun gode, mun gode, Allah ya mayar da ku gida lafiya. Ba wani abu da za mu ce sai dai fatan alkhairi tsakanin mu da ku da kuka zo mu da shi wannan gari. Don haka a matsayin ku na mutanen ban dai riƙe sunan abin naku ba, Allah ya saka da alheri.
Duba ci gaban da suka kawo a cikin wannan gari.
Haka alheri shi dama alheri yakan zo da abubuwa da yawa. Wanda kake tunanin ba mutumin ƙwarai ba ne sai zo mutumin ƙwarai ne. Wanda kake tunanin na ƙwarai ne kaga na banza ne.
Suna haka.
Irin wani abubuwa nan gaba in kun gani kuna shiru da bakin ku. Da sannan alheri zai bibiyo ku wata. Gashi kuma ya bibiye mu har gida. Da haka ba abin da za mu yi musu sai godiya.
Ba Salma, ban san me ya saka kike kuka ba. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki share wannan hawayen naki. Kin ji ko?
Aminu, ba na son na rasa ka. Don Allah ka min alƙawarin za ka dawo ka aure ni.
Insha Allah zan dawo aure ki. Kin ji? Kin ji ko? Ki haƙuri mana. Ki sani ba ke ce farin ciki, in kina kuka ina hankalina zai kwanta. Hmm? Ki haƙuri.
Na ji. Ranar bakin aiko ƙanwarki ba?
Ai kin manta kenan. Lallai dai kan, to sai an jima.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lallai ɗana kenan, ɗan halal. Taɓijan. Yanzu nan nake tunanin ka a zuciyata wallahi.
Kai, wallahi Hajiya, I miss you too.
Ikon Allah.
Wallahi Hajiya.
Ai na sani za ka yi missing ɗina mana, ɗan nan nawa. Ɗan halal. Za ka yi missing ɗina. A'a.
Hajiya.
Ikon Allah. Ya aka yi to baka iso da wuri ba ne?
Wallahi Hajiya, ki bari kawai. Mun taso tun jiya da wuri, muka samu matsala abin hawa. Sai a hotel fa muka kwana, Hajiya.
Ya salam.
Wallahi.
To fa. Ikon Allah. To yanzu za ka samu wurin in shiga da jakar taka ka samu ka je ka ɗan huta ko?
Kafin nan dai momi, albishirinki.
To goro. Irin albishir, to bari da in karkaɗa kunne na, wani irin albishir nake so in ji yanzu.
Ai da muka je ƙauyen nan Hajiya, na samu mata aure ne.
Kai dai. Da gaske kake min wannan furujin ko da
Allah da gaske nake.
Ah, hey, alhamdulillah. Mun yi wa Allah godiya wallahi. A'a. Yanzu nan ko na kira ƙawata, zan iya kiran ta ƙara gaya mata taya ni murna. Wayyo Allah. Hello Hajiya Asabe? Kin ji abin da ɗan nan ya zo min da shi? Gurin da suka je sun gaya miki ya zo min da albishir ɗin ya samo matar aure, yaron da ba kowace mace yake kulawa ba a cikin garin nan, har abin ya fara ɓata min rai. Ikon Allah. Wallahi! A'a, yaushe za ki zo yanzu dai? Ai da lokaci kamar ya ɗan ƙure ko?
Alhamdulillah. Masha Allah, ajiya, wato gaskiyar magana na ji daɗi sai yadda yaron nan Aminu ya samu matar aure. Mutumin da ko kula 'yan matan baya, yau an waye gari shi da kansa ya zo kawo mana matar da yake so. Ina jin daɗin wani al'amarin sosai Hajiya, sosai da sosai.
Gaskiya ne. Amma Alhaji, na so a ce yarinyar nan 'yar gari ce.
To man da miki Hajiya, da matar gari da ta ƙauye duk ɗaya ne. Abin da kawai ake buƙata shine tarbiyya. Kuma ina ganin wannan yarinyar mai tarbiyya ne. Da haka fatan da za mu musu, mu yi musu addu'a kawai. Ina ganin shine yafi.
To, haka ne kuma. Ubangiji Allah ya sanya albarka a ciki.
Yawwa, na ji daɗin wani addu'ar taki. Dama na so mahaifa su ringa 'ya'yansu addu'a. To ni ba zan ɓata lokaci ba. Zan shiga zan shirya. Zan je in samu Alhaji Bala da Alhaji Mudi. Ya mu tafi mu karɓo auren wannan yaron. Saboda kin san ina cikin farin ciki sosai. Haka zan shiga daga cikin na shirya. Insha Allah.
Sai ka dawo. Kuma na gaji, na ɗan yi an wasu ayyuka. Yo Allah na. Kai, cikin girma. Bismillah.
Ke ce a zuciya. Bani zuciyar ki ne zan tanada, sanki ya shige ni bayo batun ada. Ko taɗi nake sunan ki nake ta faɗa. In kin bar ni zan koka dan bana biɗa. Soyayyar ki ta zama tushe a zuciya ta, wa zai rushe? Mutuƙar raba da ni da ke, kin jiya.
Ka sace zuciya na san ka adana, kai mini agaji kar ka yarda ni.
Karɓe ni da soyayya, ki sa
To amarya ta, ni fa na zo geji. Ya kamata ki zauna ki ci abincin nan sosai, daga nan sai mu tashi mu gode wa Ubangijinmu. Ko?
Ni ma na ƙoshi.
Ki ma kin ƙoshi kuma? Daga cewa na ƙoshi? Ah, sai kin ci.
Dama akwai bambanci tsakanin cikin ka da nawa ne?
A ni ban ce miki ba amarya. Wani bambanci kuma? Ke dai ki samu ki ci abincin nan, wallahi ko na miki dure.
Tab! Lallai za mu yi wa juna ɗure.
Ya. To, yanzu za mu tashi mu je mu gode wa Ubangijinmu da ya nuna mana wannan rana ko? Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Baby, baby. Baby, baby. Albishirinki dai.
Goro.
Amma rufe idonki. Kai, kai, kai. Yanzu za ki iya buɗewa.
Wow! Yaya na admission fa.
Ha, ba na miki alƙawari ba?
Na gode. Na gode sosai yaya na.
Ina son ki baby na. Allah ban mu tare.
Amin.
Kai yanzu Aminu, da hankalinka, da tunaninka, da iliminka, za ka bar matarka wai ta dinga zuwa makaranta?
Hajiya, dalilin da ya sa zan bar Salma ta yi karatu shine na yarda da hankalinta kuma na yarda da tunaninta. Kuma asali ma na ɗauki alƙawarin za ta ci gaba da karatu. Shine dalilin da ya saka.
To, a gaskiya ni dai raina bai so ba. Yawwa, raina bai so ba. Don haka maganar kama ni bata shigen ba, ina zuwa.
Hajiya, wato abin da ke son na sanar da ke, yaran nan abin da za mu musu, mu bi su da addu'a. Ki ƙyale shi da shi da iyalansu je su zauna lafiya, su zaman su lafiya, mu ci gaba da musu addu'a. Kar ki wanta da hankali a kai. Magana makaranta kuma ki bar shi matarsa da ta yi karatun ta. Ke ma abin da yasa ba za ki je makaranta ba nan kin kwambi ne. Da makarantar za ki koma. In ɗauke ki in jan ajiye in ya so ni tafi mata, ke ki je ki ta gogaya da wannan 'yan shida. Na dawo don ɗauko ki, amma da yake yanzu kin kwambi shi yasa ba za ka ki makaranta. Kuma kin zo kin yi fushi, in kika yi fushi gidan duhu yake. Kwara in kina ɗan fara, kar ki je ki ta fushin nan ki sa na jan kwaso tan karo. Kawo ta mai farin sa, mai menene, mai jar kafa.
Ba za ta kai tawo ba dai.
Eh to haka ne, amma dai kar ki fushin.
To shikenan Alhaji, tun da ka ce
To Allah dai ba mu zaman lafiya, kar ki yi haƙuri mu musu addu'a kawai. Ya fi sauƙi.
Ka sa ni dariya wallahi.
Ai dole ne Hajiya. In kika yi fushin ne gidan duhu yake. Ai kwara ki ɗan yi fara.
So kake kawai ka sa ni dariya saboda ka ga na yi.
To ai yafi fushin ai bai da in kika yi fushi ai shi ba zai ji daɗi ba. Amma Kika yi fushin kuma kin ga yake sa in je in ɗebo watan ƙaru.
Haba, haba, Alhaji, haba.
To ai kin ga.
Shekaran mu 25.
To kuma yanzu ba sai in auro wata mai
Yanzu ba aka auro ne dai yanzu kan mata wanda za ta aure ka dai Alhaji dai mun banda ne dan.
Ajiya, ina da kuɗi fa.
Eh.
Kuma kin san yanzu daga nan haka shikenan. Ya ce ai saurayi ne matashi.
Haka ne fa.
Za a gurin ki na tsufa amma
Matan yan matan yanzu kwaɗayi.
To kin gani? To da haka To haka ne?
Dai gidan dai kwalilan su. Eh, kwalilan su.
To kenan Allah ba mu zaman lafiya.
Amin.
Allah ba mu zaman lafiya.
Amin.
Allah ba mu zaman lafiya.
Amin ya Allah.
Na yi late ko?
A'a, ka zuwa daidai.
Ke dai ba ki son laifina ne.
Baka yi ba ne.
Mu je na faka motar na a can motor park na makaranta. Zan samu sauƙi ko?
Assalamu alaikum. Mijina. Lafiya kalau. To alhamdulillah. Eh, mun ma kusa tashi yayi. To Allah ya tsare min kai, Allah ya kare. Insha Allah kai ma dai ka kula min da kanka. To na.
Assalamu alaikum. Salma.
Yana mai da kanka.
To ya zan yi? Na ce wannan fom ɗin da ka miki da kin gama cika ki tura min email ɗina.
To yalla bai ne kuma ce ma na zo da kaina.
A ta ya kan shi.
Yalla bai ko sauran wani abu ne?
A ba ko.
Sai na dawa.
Ah, sweetheart. Sannan ki koyi Allah na kai.
Ya hanya?
Alhamdulillah, kallo kike yi ne? To sannan ki ya. Na yabo gaja ba dan wani abun tabawa gidan ne?
Akwai, bara ni kama.
Yawwa.
Ai
Kai, sweetheart. Yau kimanin sati guda fa fara zuwa gun aikin ki. Wani ban jikin ce mun komai ba.
Wallahi normal, wurin aikin nan kan alhamdulillah, mutane ne masu karamci kuma gurin yayi gaskiya. Kai, gaskiya na ji daɗin aikin wurin.
Alhamdulillah, haka ake so ai.
Ina maza na gane kya yanzu.
Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam, ranka daɗe. Lafiya kala wallahi, ya gida? Alhamdulillah wallahi. To ranka ya daɗe. Sati guda ko? To ranka daɗe, insha Allah ba matsala. Yau na gode. Huta lafiya.
Sati ɗaya kuma?
Ya na kin wani firgita ne? Abuja ne za mu je program na tsawon sati.
Ni kaɗai a cikin gidan nan har tsawon sati ɗaya?
Ki ji ki ban da ke duk inda zan je da ke kin san kina cikin zuciyata ai ko? Ai ba zan iya tafiya ba na tunanin ki baby. Wani to yanzu ya za a yi? Amma da mu je mu aje cewa abun aikin kawai.
Assalamu alaikum. Yalla bai. Okay.
Tumun dare.
To ga nan.
Tumun dare. Tumun dare. Wiyo tumun dare.
Eh, ina jiran ki. Ki shigo yanzu.
Tumun dare. Tumun dare.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaiki salam. Sannan da zuwa. Samu rake zauna mana.
Yalla bai, ga na amsa kira, me zan yi yanzu?
To, Salma, na kira ki ne ba don komai ba sai dan ina so mu tattauna wasu maganganu masu muhimmanci sosai. Amma ba a nan ba, ina so mu samu wani wuri sai mu keɓe.
Wace irin magana mai muhimmanci za mu tattauna da ba za mu iya yin ta a nan ba?
Salma kenan. Magana tana da muhimmanci ne sosai. Kawai ki dan bani dama.
Ta yaya kake son na baka dama ka keɓe da ni? Bayan ka san ni matar aure ce.
Ban san ya zan yi na fahimta da ke ba. Amma yanzu tun da lokacin tashi yayi, zan zo zan ɗauke ki hanya ya mutu tattauna.
Tumun dare, tumun dare, tumun dare, wiyo tumun dare, tumun dare, Tumun dare, tumun dare, na yi zaɓin tumun dare.
Haka za mu yi da yarinyar nan? Amma wannan yana akwai ba gidajiya. Ba daga magana Salma yake tafi? Wai ina ma ta tafi ne? Hello? Eh, Ado, shigo, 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 ina ciki. Shigo yanzu.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sai ga, sai ga, Allah taimake ga.
Ya ka samu information na yarinyar nan?
Eh, information na an samu shi ga. Bayan wannan ma akwai wani ƙarin bayani. Saboda na samu labarin mijinta ya yi tafiya masu yanan da bayan sati ɗaya zai dawo.
To ba kuma yanzu ba.
Address ɗin nata ma na samo shi complete.
Karanta min address ɗin nata.
Tana nan wannan Sardauna Road, number 31.
Ba komai.
Allah da ya ga.
Aikin ka yake. Ai na mamuta.
Allah, wannan ba ma irin kalar mijinta ba ne ba. Irin taku ne ta manya. Allah ga daman da kai ta yin zaɓi.
To ba komai, Allah zai yi. Ba wana ba ado.
Ba mu koma ci gaba da.
To ba wana ba ado.
Ka buɗe ka.
Assalamu alaikum. Ya kake a Abuja? Mamaki kuma? To, minti 5 fa. Mutumin da ke Abuja ta ya zai ya bani mamaki a cikin minti 5? To shi kenan. Zan koga wannan mamakin da za a bani minti 5. To shi kenan, ina jira. To, kai ka ji mutumin da ke Abuja ta yaya zai bani mamaki wai a minti 5? Zan saurara in gani nan da minti 5 ɗin. Manaja a gidana?
Tumun dare.
Ta yaya aka yi ma ka gane gidana?
Salma, amma me yasa baki je wurin aiki ba?
Ka yi hauka ne? Ni fa matar aure ne, kai waye da zaka mun wannan tambayan?
Da kyau. Salma, na kasa tunkura zuciyata. Zan bar ki ne kawai yanzu idan kika ban dama ne abin da raina yake so.
Kai shaidan ne, ka bar ni mana. Ka rabu da ni.
Kai?
Tumun dare na yi zaɓin.
Mijina ka kore shi ya fita.
Kuka nake, wa zai bani agaji?
Ya kenan. Kin ga magana da nake faɗa miki. In yarinyar nan ta yi karatunta ta gama lafiya tsalau, ba wata matsala ko wani musulmi ma babu. Kuma gashi yanzu tana aiki lafiya lafiya. To kin ga kullum abin da ke nuna miki shine ke baki kuma. Yanzu gashi kuma kina ta ce yar ƙauye, yar ƙauye. To yanzu yar ƙauye nan Allah bata baki kunya ba. An taɓa zuwa an ce yau ga yar ƙauye.
Kai Alhaji kenan. Ai dama an ce rashin sani ya fi dare duhu.
Eh, wannan kuma haka ne.
Yawwa. Don haka yanzu alhamdulillah.
Kuwa.
Mun yi wa Allah godiya.
Adalla. To yanzu hankalin ki kwanta ke.
Na alhamdulillah.
Kin ga abin da nake nuna miki. Kullum abin da ya kamata iyaye su yi 'ya'ya shine addu'a. Kar a tada hankali, a'a ni ban yarda, don ba ki yarda ban Allah ya yarda zaki.
Gaskiya ne.
To don haka kar ki je ke kina ta cewa ba ki yarda ba kuma tsakaninsu da rabo ki zo ki mutu kin yake sa ta kaba da bai shirya ba. Kuma zo sai an gaba wani guri. Ba ba gaba.
Alhaji.
To yanzu da aka yi haƙuri ba gashi ba.
Ni daɗi na da kai wallahi tun zuniyar ka tun kana kuruciya.
To hajiya, in ban yi ba da wa zan yi? Ah to, ah lalle.
Godiyar Ubangiji.
To ya za a yi sai alhamdulillah. Ah, yare? Aminu?
Aminu.
Me faru? Yare?
A'a,
Subhanallah. Aminu. Hajiya, da Allah yi sauri ke da koma kullum mutu Yi sauri hajiya, yi sauri ke da koma kullum mota mutu fasu.
Aminu.
Inna lillahi. Aminu ya dai.
Matata, kin sanya ni damuwa, kin ci amanar aure na. Mene rage miki, mene bana yi miki ne? Ya zaki bi shi, dan me zaki bi shi? Tumun dare, ha tumun dare, tumun dare, wiyo tumun dare.
Assalamu alaikum. Salama. Dama ki sami ni bashi da lafiya ne?
Aminu kuma me ya same shi?
Me ya same shi? To amma me abin da ya baki ya saka ki kuka?
Maganar mai tsawo ne. Ina yake, me ya samu Aminu?
Alhaji ne ya ce ana ta kiran wayarki baki ɗauka ba. Kuma Aminu bashi da lafiya yanzu haka yana asibiti, saboda haka shine canzon ɗauke ki mu je asibiti.
Bana yi miki ne. Ya zaki bi shi, dan me zaki bi shi?
Yanzu har yanzu ba wani
Umma, ina Aminu?
Wiyo tumun dare.
Dakta, sannu. Ya jikin yaron nan?
Yanayinsa ba daɗi. Awo me kuka masa wanda yake har ya shiga wannan yanayi ya kamu da wannan cuta?
Wani irin jinya kenan, dakta?
Gaskiya ya kamu da cutar bugun zuciya a sakamakon wani abu da ya gani da ya tsorata shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Hajiya?
Nas!
Inna lillahi. Hajiya, inna lillahi. Inna lillahi. Inna lillahi.
Ku zo ku taimaka min ina.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hajiya, idan Allah ina son magana da ke.
Ya jikin nata, likita?
Da sauƙi insha Allah, ba komai, kar ki ji tsoron komai. Ta ɗan tsorata ne, ta ɗan firgita, ba komai. An mata allura, yanzu haka insha Allah in ta ɗan farfaɗo za ki ga ta ɗan tashi normal. Sai dai ina son yi miki albishir da cewa
Albashir? Wani albashir kuma in likita?
An mata gwaji, an tabbatar da cewa tana ɗauke da juna na tsawon sati 2.
Kai, alhamdulillah, Allah na gode maka, alhamdulillah. Oh, ikon Allah, yarinyar nan. Ubangiji Allah na gode maka. Allahu akbar kabira.
Tumun dare, na yi zaɓin tumun dare.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An kana zaune?
Ina da najiya.
Ko Allah ya jikin nasa?
Da sauƙi, gashi jiki da sauƙi. Amin amin.
Da alamun sauƙi ai ko?
Alhamdulillah, da alamar sauƙi. Ya jikin nata?
Da sauƙi.
To Allah ya sannu. Hankali ya tashi.
Sannu.
Amin amin. A jiki alhamdulillah da sauƙi ya jiki. Ga shi ya tashi ya zauna. Jiki da sauƙi.
Ita ma ka ta ne.
A ita ma na ga ta miƙe jiki, alhamdulillah da sauƙi. Sauƙi. Sai godiyar Allah, Allah ƙara musu afuwa.
Amin ya Allah.
Allah ƙara afuwa.
Tumun dare, ah, tumun dare, tumun dare, wiyo tumun dare, tumun dare.
Me yake faruwa ne, malam?
Sunana AFC Umar. Saboda haka mun zo ne za mu tafi da ofisinmu domin za mu gudanar da wani bincike a kanka domin warwarewa wata matsala.
Idan mun je za ka je komai.
Komai, mu je.
Tumun dare, na yi zaɓin tumun dare. Kuka nake wa zai bani.
Hajiya, kun fito? Kun fito? To, sannu. Ya mai jikin?
Alhamdulillah.
To, sannun ku da fitowa. Sannun ku.
Abba.
Aminu.
Hajiya. Dan Allah mu samu mu tafi gida. Ke kuma Salma ki kama hanyar ki bar nan gurin.
Kana cikin hayyacinka kuwa? Salma ce fa matarka. Kace za ta tafi gida, me yake faruwa ba za ka faɗa ba? Gani ga mahaifiyarka. Ya kamata kuma na bayanin me yake faruwa.
Abba, duk wani hali da na shiga ciki, Salma ita ce ta jawo, Abba.
Inna lillahi. To amma ya kamata koma me ya faru? Ni da mahaifiyarka ce mun san komai. Kun ɓoye abu kawai kuna ta halar da mu, me yake faruwa?
Abba, wallahi ban cuci mijina ba.
Ina so ka faɗa min me yake faruwa. Me yake faruwa yake so ka faɗa? Me yake faruwa tsakaninka kai da ita wanda ni da Hajiya ba mu sani? Me yake faruwa?
Assalamu alaikum. Abba.
Ah, Sadiq. Wayannan kuma fa su waye?
Wallahi wannan dai abokina ne. Sannan kuma sunansa Umar, jami'i ne na hukumar 'yan sanda. Shi kuma wannan shine manajan bankin su Salma, wanda duk wata matsala da ake ta fuskanta a cikin wannan al'amari shine ya assasa ta. Sannan kuma na je na samu wannan saboda kasancewa na ɗan sanda akan matsalolin da suke faruwa a cikin wannan al'amarin, duk na masa bayanin komai. Shine yanzu muka je muka kamo wannan saboda a zo asibitin nan a samu komai a warware shi, saboda a gane inda bakin zaren yake, a yi maganin matsalar.
Abba, Aminu, Hajiya, na roƙe ku da ku yafe min laifin da na aikata muku. Na san na cutar da wannan baiwar Allah da bata ji bata gani ba. Dalilin da yasa ni je gidanta ma shine na roƙe ta ta bani haɗin kai tun a ofis, ba ta bani ba. Shine dalilin da yasa ni je gidanta.
Aminu, ka kwantar da hankalinka. Mun riga da mun yi bincike tun daga mahaifan ku gaba ɗaya. Mun riga da mun yi bincike akan manaja, duk abin da yake faruwa shi ba mai lafiya ba ne ba. Ya kamata ka tsaye da hankalinka wuri ɗaya, ka tsaya a daidaita wannan abu. Tunda mun riga da mun shigo ciki, insha Allah hakan ba zai sa a samu wani matsala a kai ba.
Mijina.
An matata.
Don Allah ka yafe mani laifukan da na maka.
Ko kaɗan bana so ina bata maka rai.
Kai, Allah sarki matata. Duk wani abu da kika mun, na riga da na yafe miki. Kuma sannan ina so ni ma duk abin da na miki ki yi haƙuri ki yafe min. Wani abin da kika ga duk ya faru a baya ba wani abu ba ne, kishin ki ne duk ya saka.
Baka min laifin komai ba, kuma asali ma baka taɓa bata min rai ba.
To shikenan baby na, komai da ya riga ya wuce. Yanzu yaushe zaki koma gurin aikin naki? Kin ga na riga an canza manaja, ba wancan ba ne.
A'a wallahi. Ba zan koma ba, ina son kawai na tsaya na kula da kai da 'ya'yana.
Allah sarki matata, Allah ya miki albarka.
Amin.
Je ki dan kama wani abu dan samun dan abu nan ko?
Wajen jiya ka gaje ka je da ka ci lokacin ka, ka ci na wasu, ka ci rabon ka ci na bayan Allah da tijo.
Har kuka take sani. Har kuka take sani wani waƙar wallahi. Ali makaho mutum ne. Allahu akbar.
Sai aka ce maka dan kai kayi duniyanci na bai kare maka da daɗi ba, sai aka ce maka kowa kuma haka ne ko?
Yarinya, ki bi duniya a hankali. Wallahi ki bi duniya a hankali, yarinya.
Wa ya sanar mata? Ai ta hakan zai sa na samu daman fara shirye-shiryen tugguna.
In dai ku haka ta tabbata, lalle ku ta cika sokuwar mata.
Kwarai da gaske, kamar rubutu akan dutse.
Allah ka ce in buɗe kunnuwa, labari ya samu.
Wallahi akwai labari.
Ina jin ka.
Na je gidan su mutum ka na same ta. Mun ga magana ta kuma ta fahimci komai.
Kai. Kalle. Wurin ma saukai. Sai dai ne taimaka addu'a Allah saka da alkhairi, saboda ka ga mai mun duk abin da nake buƙata a duniya.
Rabiluna!
Shegiya ƙawata, aikinki yana ja.
Ni a matsayina na mijinki Haule, ki tattara kayan ki bar min gidana, na sake ki saki ɗaya.
Da Allah ka fita tun inda Rabilu yake, da Allah ka ce min ina, ka ce mishi ina neman.
Waye ya aiki Musa ya kawo miki nama kayan ciki ɗanye mai yawa a cikin leda, wai ya manta ya kai gidan Haule, ya wai kuma hakan ya ce ni na aike shi?
Musa ne ya zo min nan da nama yana ta faman zantukan da na kasa fahimtar shi. Can sai ga Barau ya zo yana ta faman masa faɗa. Ashe shi ne ya aike shi ya kai gidan mai gari. Shi ne yake ta galantaye da shi.
Gaskiya kin iya shirya tuggu. Ke macijin kaikayi ne, sari ka noke.
Abin da nake so, kin ga na farko ba shi da mai, ba shi da gishiri, ba shi kuma da ɗanɗano, ya yi daɗin ɗanɗano.
To ai in wannan ne mai sauƙi ne, ka samu jira ni.
Hajara, menene wannan?
Shine abin da kake buƙata, shine bashi da ɗanɗano, bashi da duk wannan nau'in abubuwan da ka irga. Ai wato ƙawata, na daɗe dama ina jiran wannan rana. Amma bata zo ba, sai gashi yau mun haɗu da ita a hanya, kuma na ɗaura ta. Na tabbata labarin zai je gurin Haure.
Kin ga kenan ba boka ba malam. Na sa ya kore ta ta hanyar kulla tugguna da bai sani ba. Dole sai an haɗa da su. Burina na gaba yanzu shine na mallaki Rabilu ta yanda idan na aje kara bai isa ya tsallaka ba.
Habiba, kin cuce ni Habiba. Kin zalunce ni. Kin mun abin da ba zan taɓa mantawa da ke ba Habiba. Kin raba ni da matata mai ƙauna ta tsakani da Allah. Shekara da shekaru na tare da biyar Allah na ba wanda ya taɓa tsakaninmu da ke sai da kika zo ki gidan nan Habiba.
Ba magana kake mu akan Harira ba. Ka kwantar da hankalinka. Harira kake mun magana akan saurayin ta Shaibu wanda yake zuwa gunta da baban Talado. An riga da an gaya mun komai.
Duniya mutane sun lalace tsakani da Allah, mutum mutumin kirki irin wannan kama shi a jijjinde shi.
Sun masa ɗan banzan duka.
Ba wa aka da kane wani yaro ne?
Aikin banza aikin wofi, duk wani kulle-kulle da ake a garin nan mu mun sani.
Akwai labarin da nke so in baka da ɗumi-ɗuminsa.
Ai ka je ba kamun labari mai daɗi irin wani.
Kai, mutane akwai zalunci.
To
Shikenan, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To shikenan.
Sai an jima.
Na ce amma shikenan.
Kenan dai kawai.
Ka faɗa mana.
A kawai sai dai wata ran kawai.
Faɗi mana.
To amma kai baka gane su waye suka maka wani aikin ba?
Allah kaɗu.
Ban gida babban gida. Kuma wai kanin mai gari ko?
Al'amarin garin namu kan ai tatsuniyar gizo ba ta wuce koki.
Gaskiya ban ji daɗin wani abu da aka ce ya faru a wannan masarauta ba. Kamar yadda dukkan wani abu da nake iya aiwatarwa na shari'o'i a wannan gari a kuma wannan masarauta, mukan bari a hannun waziri ko da ba mana.
Da haka roƙon da nake yi shine lalle a ɗauki mataki a kansa don ya zama darasi a na baya, kada irin wannan ya faru don kar a rena mu.
Yanzu na ji daɗin wannan magana ta. Zan ɗau mataki a matsayina na ɗan uwansa kuma wa.
Ai yanzu Harira ta kammala duk wani cika-cikan kyau da kamala na wata ƴa mace.
Nan da ƙiƙi mai toshasshiyar ƙwaƙwalwa marar godiyar Allah.
Ai ko ba su dawo daga birni ba, ko aike suke mun ba su.
Ke ƴar ƙananan mutane, ko ki bari mu mallake ki cikin ruwan sanyi, ko ki bari mu ko kuma mu miki ta dole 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 sai kin so shi. Sun shiga gidan Malam Lado da wata santaleliyar yarinya kyakkyawa.
Ba na tunanin Shaibu zai tashi sai dai ikon Allah.
Wani kika da wuni, wani ya soka da kwana.
Na san idan ka zo da labari ba ka zuwa da labarin banza.
Malado, na ji daɗin ɗaukan wannan mataki da ka yi. Da ka biya masa kunya ba ka biya masa kunya hatsaniya ba.
In ban da kai Harira yarinya ko caka kazama wannan ko kwalliya bata iya ba, amma sai wani zuzuta ta kake ta yi.
Ina ai ba zai ai abu ma ba zai taɓa yiwuwa ba.
Amma ga shawara kyauta tun kafin da zai muku ku. Je ku zaɓi 'yan mata, 'yan mata da yawa a cikin garin nan.
Ai na fi so a karɓe ta gaba ɗaya a ce an mallaka maka ita.
Kai, alhamdulillah, kai. Mulki mai sa karkata rijiya a sha ruwan cikinta. Kai, wannan abu ya mun daɗi.